MD REMASAB, mu je mu mun daina guje-guje. Abdullahi Ma'azu baban gandun mu, mu je mu je.
MD REMASAB, mu je mu mun daina guje-guje. Abdullahi Ma'azu baban gandun mu, mu je mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba.
Ah, dan Umaru.
Na'am.
Umaruru, Umaruru.
Baba.
Umaruru, Umaruru.
Na'am.
Muna lafiya.
Lafiya lau, an tashi lafiya.
Ya gida? Dan Umaru.
Ashe ana gida.
Ya Allah ya maka ji da wannan kuma abubuwa na duniya.
Gashi nan ana ta fama da su. Gaskiya ne baba. Ina fatan dai kuna jin din irin wannan sako da ake ta yadawa a gidajen rediyo, a gidajen talabishin da social network duka dai.
Muna
Dan Umaru ne a gida?
Ah, umma.
Sani da zuwa.
Yawwa. Ashe kuna ciki? Yawwa.
Ai muna ta kiyayewa.
Ai yana
Mu tafi ai ta cuɗanya da mu ko mu shiga cikin jama'a, gwamnati tana ta sanarwa a guje yin haka.
Shi ne ƙarfin gwiwa. Yanzu na fita bakin titi nake ji ana ta sanarwa. Zaman a kula da kai yana da kyau. Sako ne wannan daga hukumar REMASAB. Yawwa, akan wannan cuta da Allah Ubangiji ya jarabce mu da ita. Ya ce idan za a ci abinci a riƙa wanke hannuwa, sannan a daina sosa hannu a ido da a hanci.
Haka ne.
Sannan kuma idan za a yi atishawa haka, baba, ba haka za a yi ba, haka ya kamata a riƙa yi.
Haka ba.
Yawwa, saboda dai duk ƙarin kare lafiyar al'umma.
Wannan gaskiya ne.
Al'ummar jihar Kano.
To kin ga uwar gida, abin da nake gaya maki, ki guji shiga taron mata, ki guji shiga taron mutane kinan kinan ko kasuwa. Mu tsaya inda Allah ya ajiye mu, muna gida ba ma fita.
Gaskiya ne.
Yawwa, masallaci ma mun haƙura.
Gaskiya ne baba.
Domin ita masifa da annoban an gasa gudarsa ake yi.
Kaga dan Umaru, tunda muka samu labarin nan muka kiyaye. Baka ga gidanmu fes fes ba ma?
Na zo na samu gida gashi nan wallahi kyalkyal, ba kaman kwanakin baya ba, gida yayi kyau haka.
To kuma muna kiyaye duk abubuwan da gwamnati ta shugabanni suka gaya mana da sarakuna da malamanmu na addini da malamanmu na zamani.
Gaskiya ne
Duk abubuwan da suke gaya mana muna kiyayewa. Kuma jinjina ta farko da zan fara yi ga mai girma MD Honorable Abdullahi Ma'azu.
Abdullahi Na'am.
Baban Gandu.
Na'am.
Wannan bawan Allah ya ba da kwakwarar gudunmawa kuma ya fito ya tsaya tsayin daka sai ya yaƙi wannan cuta shi ma.
Gaskiya ne.
Domin irin abubuwan da yake faɗa na shawarwari da kuma abubuwan da ya kawo wa bisa jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano, Kadimul Islama ba, Ganduje gandun aiki, Ganduje gandun addini. Sannan shi kuma kwamishina na local gamma, Alhaji Murtala Sule Garo, yaƙi sai da kwamanda.
Kwamandan yaƙi.
Eh, yaƙi sai da kwamanda. Ya ce kutufa kutufa kowace ƙaramar hukuma a je a yi mata feshi domin rigakafin wannan cuta ta corona.
Gaskiya ne.
Corona take ko corona?
Coronavirus.
To corona virus.
C19.
Allah ya tsare mu da ita.
Ai Abdullahi Ma'azu baban Gandu, baba, ya zama bangon sukari.
Haka ne.
Kowa ya jingina da shi sai ya lasa.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ya zama gamji shashassaka.
Haka ne.
Don haka ya jajirce akan wannan ragama da Allah Ubangiji ya ɗora shi a kai, saboda kula da ayyukan mai girma gwamna da kula da ayyukan Murtala Sule Garo komanda, shine ya jajirce akan kula da ayyukansu domin me?
Gaskiya ne.
Domin ya ga an kawo mu al'umma jihar Kano ci gaba, an tsabtace muhalli, sannan kuma wannan rashin lafiya da muke ta fama da ita ana ta killace al'umma, annabi ya ce ya kamata a zo a mu samu guri mu ma mu zauna domin a ci gaba da faɗakar da al'umma.
Ai ana kiyaye, ai ban na gaba ban Allah.
Gaskiya ne, a ci gaba da jajircewa.
To ma
Gaskiya ne, ai gwara zaman gidan yana da kyau in dai da abin da za a ci. Ana ta dai addu'a Allah Ubangiji ya ƙara rufe asiri.
Amin, amin.
Yawwa, to ni zan koma baba.
To madalla.
To dan Umaru, mun gode.
To ba matsala.
Mun gode, an gaida su.
Za su je insha Allah.
Bara na shiga ciki.
Ƙara kiyayewa do Allah do annabi. Ƙara kula.
Ba ga shi yasa na kiyaye ba.
Gaskiya.
Ko zuwa gidan barka bana yi.
Yawwa, kowa ya zama sa gidansa.
Ko ina bana tafiya.
Haka kurin kilu ta je ta jawo bau.
Bara na shiga na karkara aiki.
To.
Baban Gandu matso kusa ga waƙar ka na kwankwasa, cikin ta na yo kwarkwasa sarewa ga dangi.